Ƙungiyoyin aikin jinya sun yi gargaɗi da cewa cutar COVID-19 za ta iya yin ɓannar gaske idan ta shiga sansanin 'yan gudun hijira. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa sama da 'yan gudun hijira miliyan 30 ne a ƙasashen duniya, galibi kuma suna zama a yanayin da cutar COVID-19 za ta iya yaɗuwa cikin sauri. Yayin da ƙasashe masu arziki suke fama da annobar, ƙwararru a fannin lafiya sun ce yana da mahimmanci al'ummar ƙasa da ƙasa su mai da hankali wurin daƙile cutar koda za ta iya ɓulla a sansanin 'yan gudun hijira. Ga rahoton Henry Ridgwell.
A faɗin duniya, hukumomin kiwon lafiya na shawartar mutane su zauna a gida, su nisanta kansu daga wasu, su ɗauki tsafta da muhimmanci. Shin hakan zai yiwu a sansanin 'yan gudun hijira?
Many of these refugees
Ya ce yawancin waɗannan 'yan gudun hijirar ana tara su ne a matsatstsun sansanoni, wannan kuwa yana iya kawo saurin yaɗuwar cutar. Haka kuma ba sa samun ingantaccen abinci mai gina jikinsu. Suna fama da tamowa da kuma damuwa, hakan yana rage musu ƙarfin garkuwar jiki. Sansanin Cox's Bazar a Bangladesh yana da 'yan gudun hijira 900,000 da suka tsere wa tashin hankali a Myanmar. Fahimtar da suka yi wa COVID-19 ta bambanta.
I forgot the name of the virus.
Ya ce, "Na manta sunan ƙwayar cutar, na ji cewa an samu cutar a ƙasashe daban-daban, mutane suna mutuwa, don haka ya kamata mu wanke hannuwanmu." Wannan shawara mai kyau tana da haɗe da rashin fahimta.
I heard that if you are attacked
Ta ce, "Na ji cewa idan cutar ta same ka, hannaye da ƙafafu suna naƙasa, yawu na zuba daga baki, wanda ya kamun yana haushi kamar kare." Jami'ai a sansanin na ƙoƙarin tantance duk baƙi da sabbin 'yan gudun hijira. Ya ce, "Mun umarci ma'aikatan agaji na ƙasashen waje da su duba yanayin lafiyarsu da kansu, kuma kada su kawo sabbin ma'aikata daga waje." Sansanin Khanke a arewacin Iraki yana da 'yan gudun hijiran Yazidi 15,000. Gidauniyar AMAR ta jagoranci shirye-shiryen wayar da kan jama'a akan COVID-19.
Of course, many refugees and particularly internally displaced
Ya ce yawancin 'yan hijira suna zama ne a sansanoni na wucin gadi da ke nesa daga duk wani wuri da za su iya samun tallafi daga waje, kuma waɗannan ne suka fi haɗarin kamuwa. Hakan ya haɗa da dubbai da ke tserewa rikici a lardin Idlib na Siriya, inda ma'aikatan agaji ke karɓar umarni kan yadda za su shawo kan ɓarkewar kowace cuta. Dubban baƙin haure sun maƙale a sansanoni da ke kan iyakar Turkiyya da Girka. Yawancinsu suna zaune ne a sansanoni cike makil a tsibirin Girka, kuma ƙungiyoyin agaji sun ce dole Tarayyar Turai ta kwashe su cikin gaggawa yayin da coronavirus ke ci gaba. Kakuma a Kenya, sansani da ke da 'yan gudun hijira 200,000, ɗaya daga cikinsu ya faɗa Muryar Amurka babu abin da aka yi na wayar da kai akan coronavirus. Yawancin sansanonin suna cikin ƙasashen da ba su da nagartaccen tsarin kiwon lafiya kamar Kenya da Bangladesh da Iraq da Lebanon.
They were already operating at a very high.
Dama suna aiki da ya wuce misali, don haka ta yaya za su iya ɗaukan matakin taimakawa mutane da ke zaune a sansanonin? Su kansu ƙasashen masu arziki suna faɗi tashin yaƙi da COVID-19 ne. Barkewar annobar a cikin al'ummomin 'yan gudun hijirar za ta iya yin muni sosai.